Rashin fahimta da kuma ci gaba da mai da martani tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin Benin abin na ƙara tsami, yayin da dai har yanzu dai dangantaka ya ƙi komawa daidai tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin. Bayan dai martanin da gwamnatin Benin ta yi wa gwamnatin Nijar, shi ma dai gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun mai da zazzafin martanin da ya dace, musamman ma dai akan buɗe bodar iyakar ƙasar da Benin da kuma hana jigilar man fetur ɗin da ƙasar ta Benin ta hana yi, wanda ake amfani da ruwanta na Kwatano, wanda Nijar ɗin take hakan domin sayar da shi ga ƙasashen duniya. Yayin da gwamnatin Nijar ta ce cewa wannan matsalar bai shafe ta ba, tsakanin ƙasar China su ya kamata su zo su sasanta wannan rigima, domin ita babu ruwanta a ciki. Kuma kazalika batun buɗe boda, dole fa sai ta yi ƙwaƙƙwaran nazari kafin nan za ta buɗe boda. A kazalika kuma dai za dai ku jadda shugaban ƙasar na Benin ya ce cewa ko a yau Nijar ta amince ta buɗe bodar ƙasar tata da Benin, to fa shi a shirye yake domin ya ba su dama su ci gaba da jigilar man su ga ƙasashen duniya ta ruwan Kwatano. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro dai kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, kuma dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin masu sauraro kuna ganin yadda takaddama ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar da Benin, shin kuna ganin hakan daidai ne, ko kuma a kawai kuna ganin ya dace kawai Nijar ta buɗe bodar ƙasar nata da Benin, ko kuma a kuna ganin kada Nijar ta sake ta ce za ta buɗe bodar ƙasar tata da Benin? Kun dai san a rayuwa kowa da irin nashi fahimtar, yasa dai muke so da kuma dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai takaddamar, muna ɗauke kuma da yadda ƙasar Chadi da kuma Nijar su ƙara ƙulla dangantakan hulɗa da kuma fannin diplomasiya da kuma fannin tsaro. Bari dai mu fara takaddamar da ke tsakanin Talon da kuma Chani. Shugaban Talon ya bayyana cewa kasiddan Nijar ta rufe iyakar ƙasar tata da Benin, ta hana shige da fitan kayayyaki ba tare da sanar da ƙasar ta Benin wani dalili ko kuma fitar da wata dalili ga kafafen sada zumunta ba. Haka kawai siddan suka hana shige da fice, suka daƙile bodar nasu da ƙasar ta Benin ba tare da sun bayyana wani dalili ko kuma me yasa suka yi aka takan ba. Shugaba Patrice Talon na jamhuriyar Benin ya ce sai jamhuriyar Nijar ta amince ta buɗe iyakar ƙasar tata domin ci gaba da hada-hada kamar yadda take a baya, idan har tana son samun damar jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ga sauran ƙasashen duniya kamar yadda ta saba yi ta Kwatano. Matuƙar kuma idan kuma ba haka ba, to babu yadda za a yi su masu amince su ba su dama su ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinsu. Shugaban Talon ya bayyana cewa haka siddan Nijar ta rufe iyakarta da Benin, ta hana shige da fitan kayayyaki ba tare da sanar dalili ba. To amma da zarar Nijar ɗin ta buɗe kan iyakarta kuma suka daidaita al'amura a hukumance, to hakika nan take za ta ba da damar safarar man fetur ɗinta ga ƙasashen da ta saba yi ta ƙasar ta Benin. Tun a cikin watan Fabrairu da ya gabata ne dai ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta janye takunkumai da ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar bisa dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin dimokuraɗiyya ta Muhammadu Bazoum. To amma Nijar bata amince da buɗe bodar iyakarta da Benin ba, wanda karan kanta ma ƙasar ta Najeriya sai daga baya fa kafin ma Nijar ɗin ta amince ta buɗe iyakar ƙasar nata da Najeriya, amma kuma har yanzu ta ƙi ta buɗe bodar iyakar ƙasar nata da Benin, kuma kazalika sun ƙi su bayyana dalilan da yasa suka ƙi buɗewa. Sai dai kuma 'yan ƙasa fa suna ganin cewa tabbas wannan mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka tabbas fa abu ne wanda shine daidai, domin za a iya amfani da Benin domin a ci Nijar ko kuma a gallazawa Nijar ko kuma a ƙullawa Nijar wata manaƙisa, musamman ma dai gurin shigo da irin muggan makamai domin ganin an samu nasara akan Nijar da kuma hanyar da za a dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Saboda dai har yanzu dai ana zargin ƙasar ta Benin kamar tana da alaƙa da ƙasar ta Faransa, kamar Faransa ce ke ci gaba da zuga ta domin ci gaba da gudanar da wasu abubuwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma ana ganin dai hana jigilar ɗanyen man fetur a ruwan Kwatano da gwamnatin Benin ta yi, wannan dai wani nakasu ne ga yarjejeniyar hada-hadar man fetur ɗin tsakanin Nijar ɗin da China da makar mai ta Agadem da ta kai dalar Amurka naira miliyan 400, wanda China dai in ba ku manta ba a baya ta ara wa jamhuriyar Nijar domin ci gaba da gudanar da aikin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma tabbatar da tsaro da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin arziki Ya ɗore a jamhuriyar Nijar. Hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar ta ciyo wannan maƙudan kuɗaɗen bashi da ƙasar ta China. Sai sa dai Benin ta ce bari ta yi amfani da wannan dama domin ƙara sanya wa Abdurrahman Tchiani baƙin ciki. Sai dai shi kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa duk rintsi duk wuya za su san duk hanyoyin da za su bi domin jurewa. Dama ai ba san soja da karaya ba, an riga da an san soja namiji ne kuma mai tsayawa tsayin daka, kuma kazalika mai bayar rayuwarsa domin kare rayuwar 'yan ƙasa. Kuma kazalika sun riga da sun ɗauki alkawarin cewa duk hanyar da za su bi domin ganin Nijar ta ji daɗi da kuma al'ummar Nijar su tabbatar da cewa yanzu ne suka samu shugaba. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa su fa a shirye suke domin aiwatar da duk abin da zai kawo sauyi da kuma ci gaba a jamhuriyar Nijar ba tare da al'ummar Nijar sun samu wani nakasu ko kuma an karya su ta gefen tattalin arziki ko kuma gefen tsaro ba. Haka zalika ne kuma Chadi da Nijar na ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da tsaro. Ministan tsaron ƙasar Chadi, wadda ake kira da suna Tago Yakub, ya kai ziyarar aiki Nijar a ranar Talata, inda ya gana da Firayim Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma takwaransa na jamhuriyar Nijar ɗin. A tattaunawar da suka yi a ƙasashen biyu, sun bayyana kyakkyawar dangantakar haɗin gwiwa tsakaninsu, musamman a fannin tsaro, tsaron kan iyakar da kuma mayar da wani gungun 'yan ƙasar Chadi zuwa N'Djamena na cikin batu da ya fi ɗaukar hankali a ziyarar. Da yake tsokaci, ministan tsaron Nijar Salifu Modi ya nuna gamsuwarsa da yadda suke tafiyar da al'amuran tsaro a yankin tafkin Chadi, musamman ayyukan rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin. Alaƙar Najeriya da Nijar, duk da cewa Nijar ta janye sojojinta cikin dakarun ƙasashen tafkin Chadi da ke yaƙi da Boko Haram tun bayan juyin mulkin watan Yulin shekara ta 2023 da sojoji suka kifar da hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum, musamman saboda ƙin amincewa da ta yi wani duk alaƙar soji da Najeriya wadda ke jagorantar yaƙin. Hakan dai yana faruwa ne sakamakon taɓarɓarewar dangantakar diflomasiyya tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka, wanda dai tun a wancan lokacin da aka yi juyin mulki Nijar, Najeriya dai ta juya wa gwamnatin Nijar baya a bisa sun nuna su ba sa ƙaunar mulkin Tchiani, su kawai dai suna son mulkin dimokuraɗiyya. Amma kuma dai yanzu dai abin ya fara yin sanyi, duk da dai har yanzu dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine dai shugaban ƙungiyar ECOWAS, wanda kuma har yanzu dai yana nan akan bakansa domin ganin an dawo da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar. Ko da kuwa ba Muhammadu Bazoum ɗin ba ne zai dawo kan karagar mulki, to fa su dai kawai so suke su ga an dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Patrice Talon shi ma dai yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ƙaunar ganin Nijar ta koma hannun mulkin dimokuraɗiyya, ta bar hannun mulkin soji, wanda hakan ne dai wasu al'umma suka fara zargin cewa hakan ne ya sa Talon ke ƙara matsantawa jamhuriyar Nijar. Duk da dai Talon ɗin ya riga da ya fito fili ya bayyana kan cewa baya so ya ga yana gaba da jamhuriyar Nijar, domin 'yan uwa ne, kuma kazalika abin kunya ne a sai tsakanin Nijar da Benin har yanzu ana takun tsaka, an gagara shawo kan matsalar. Ya ce tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne da kuma koma baya ga 'yan Nijar da kuma 'yan Benin a ce tsewa tsakanin gwamnatin su babu wata shiri. Shi dai Talon ya bayyana kan cewa shi fa ba maƙiyin Nijar ba ne, kuma kazalika ba wai yana son gwamnatin Nijar da ci baya ba ne. Shi ya riga da ya amince duk abin da ake buƙata a yi, kuma kazalika ba wai wata durma yake buƙata ba, amma kuma ya rasa dalilin da ya sa Tchiani ya ƙi ya bari a buɗe iyakar ƙasar na Nijar da kuma Benin. Shine kawai wannan musabbabin dalilin. Kuma ya ce ko a yanzu Nijar ta amince ta buɗe bodar ƙasar tata, to fa tabbas ita ma Benin za ta amince ta bar Nijar ɗin ta ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasashen duniya ta ruwan kwatano kamar yadda ta saba. Matuƙar kuma ba haka ba, to fa tabbas ba za ta taɓa jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ba. Har yanzu takaddaman dai na ci gaba da ƙara zafi.